Namijin ma dole ya zama to mai tsafta, namijin dole ya zama to shi ma mai tsafta, mai wanka, mai turare, kamar yadda Alaramma yake shi mai tsafta ne, mun san shi tun ba yau ba. Iyalin kuma na san insha Allah ta'ala, saboda tsuntsaye da suke daidai su ne wanda suke tashi lokaci ɗaya. Ita ma za ta zama to mai tsafta. Ga makilin, kar mace ta zo ta ci kuka, bayan ta ci kuka ga daddawa, babu ruwa ta zo ta kwanta. Wallahi mutum ba zai ji nishaɗi wato biyan buƙata da wannan matan ba. To shine Allah yake walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Don haka kar ku karkace dukkan karkacewa, ku bar ta kal mu'allakati. Kaga sai zo da ismu maf'ula, bai zo da ismu fa'ila ba, bai ce kal mu'allikati ba, sai ce kal mu'allakati, kaman abin da aka rataye, bai ta rataye kanta ba. Misali macen nan ba mace mai aure ba ne, belle mutum ya je a biya mata buƙata. Ba macen da aka sake ta ba, belle ta gama idda ta je ta yi aure. Mutum ya bar ta haka kawai baya shiganta, ya je ya shiga ɗakin ɗaya mace ya zauna kawai. Sallan magariba wani ma a cike yake sallah, sallan isha'i in ka ji yana karatu zaka ce limamin Makka ne ko Madina. Amma a wancan ɗakin zai zo da dare kamar maciji. Wato da dare zai zo ya shiga, da dare baya hira da iyalinsa, ba ɗebe kewa da iyalinsa. To yaushe iyalin za ta soka, yaushe kai in ma za ka so wannan iyali ne? Allah ɗaukin sarki sai ke cewa in tuslihu wa tattaqu. Don haka in kuka yi sulhu, kuka yi gera, kuka ji tsoron Allah, to Allah fa mai gafara ne kuma Allah mai jinkai. Wato Allah zai gafarta mutane abin da suka aikata tsakanin laifin da kuka yi. Ko mace lokacin da ta ga mai gidanta yana ɗaure mata fuska, mai gidanta tana mashi magana baya mayar mata da amsa mai kyau, ba zagi za ta dinga yi a cikin gida ba. Wata tana nan in ta ga zakara a gida ko tinkiya sai ta zagi tinkiya ta yi tauriya, wai saboda mai gidan yayi magana. Wata kuma sai ta kama yaro ma sai ta duki yaro dole mai gidan yayi magana. Wannan ba siffan mata mummune ba. Allah ke cewa nimra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Aha, wasulhu khair, wasulhu khair, uhdirat al-anfus shuh wa in tuhsinu wa tattaqu. Wannan ayan malamai suka ce ka duba tafsirin Aisar tafasirin Abubakar Jazair Ajabi, ya ce dalilin saukar wannan aya, wato Sauda ta yi shekaru, da ta yi shekaru sai ta ba kwananta, ta ba Nana Aisha. Hana na Aisha ta rasu ba macen da take so kamar Sauda, saboda ta riga ta tsufa. Shine mutum ake so lokacin da kake da mata kar ka haɗa tsofaffi gaba ɗaya. Ka samu ƴan mata ka haɗa, kila za ku zo ku tsufa ba wanda zai tada wani. Amma akwai yarinya kaga za ta je ta tayar da kai, za ta yi ta tayar da ni, amma duka tsofaffi za a zo a kwanta. Far haɗu latu bana nai gambaji wala umin o goɗɗo feere. Ita ce Sauda sai ta bana na Aisha wato kwananta. Shine alaji wa nimra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan. Lokacin da mace ta ga mai gidanta yana so ya bijira mata ba shigan ɗakinta, ko kuma in ta mashi magana don haka baya ba ta amsa mai kyau, ko kuma da yana saya mata wani abu yanzu ya bari, ko kuma da yana shigan ɗakinta da wuri yanzu baya shiga da wuri. Fala juna alaihima an yusliha bainahuma sulh. Don haka babu laifi sai ta kira shi, mai gida menene na maka? Don haka na ɗaure mani fuska, don haka in na maka magana ma baka mani magana mai kyau, me na maka? Wato wannan ba kasawa ba ne, za ki samu lada. Wannan ba kasawa ba ne. Hausa suna cewa wai sarki ya sunkuya ma wada ya ɗaure mishi rawani ba gajiyawa ba ne. Don haka sai ki same shi, mai gida me yake faruwa? Kwanan nan baka shiga ɗaki na da wuri, me na maka? Shi ma sai yayi bayani, eh abin da yasa akwai sun mankara a ɗakin ki baki wankewa, ga fisari in mutu ya shigo kamar mushe, don haka ki dinga wanke wannan tufafin naki, ki dinga wanka, ki dinga kiso, ki dinga sa lalle. Kaga shikenan sai su gera. Shine Allah yake wa sulhu khair. Allah yake Allah sulhu shine alkhair. Ba abin da Allah yake so kamar sulhu. Allah yake wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. In kuka kyautata tsakanin ku ma'aurata, kuka ji tsoron Allah, kuka riƙe juna, to lalle Allah mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Hadisi ya tabbata na Abu Huraira. Abu Huraira kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai sahabbai saba makthuruna bi ruwaya, sahabbai guda bakwai wanda suka fi rawaito hadisai. Abu Huraira ya ɗara su. Abu Huraira shi kadai sai da ya rawaito hadisi 5,000, wato 5,700 Wato da 43 Abu Hurairah shi kaɗai hadisai da ruwaito. Abu Hurairah sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shaqquhu ma'il, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne yake da mata biyu, wato waɗannan mata biyu, sannan ya karkace ya koma ga ɗaya, ranar tashin kiyama zai zo gefen sa yana da shan inna, gefen yana jan ƙasa.